Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa musulmi, hudubar mu ta yau tana magana ne game da lamarin amana, kiyaye amana da riƙonta. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda ya zaɓar ma ɗan adam mafi girman abubuwan da ya kamata ya himmantu da su, kuma ya umurce shi da shi ɗan adam ya tsayu akan wa'annan al'amurra tsayuwa wadda take ta gaskiya. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ɗaura wa ɗan adam amana, ya kuma ainihin tunatar da shi game da ita so da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ainihin tsoratar da shi game da abin da ya shahi lamarin yaudara, ya kuma yi alƙawali gare shi cewa duk wanda ya yaudara lalle yana da wuta ta jahannama. Allah ya kiyashe mu. Tsira da amincin Allah su tabbata akan shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka siffanta da amana tun kafin a aiko shi a matsayin manzo da kuma bayan an aiko shi a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabin rahama salawatullahi wasalamuhu alaihi ya kasance jagora, limami ga duk wanda yake ake siffantawa ga amana, kuma ya kwadaitar, ya zaburar da mutane, ya tsoratar da su game da ainihin yaudara, tare da kau cewa ko da mutum ya yaudare ka, karka yaudare shi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka ainihin bayar da amana zuwa ga wanda ya amince maka, kar ka yaudari wanda ya yaudare ka. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi, ya rawaito shi da Tirmidhi, sannan Imam Hakim ya ce hadisi ne ingantacce, Imam Albani ya inganta shi. Ya ku bayan Allah, kuma sani bayar da amana ko riƙon amana da bayar da ita, lalle shakka babu yana daga cikin mafi girman ibadoji wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura wa bayansa. To tammi ta yaya lamari ba zai kasance haka ba, alhali Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin littafinsa mai girma, lalle Allah maɗaukakin sarki yana umurta ku da kuma yarda amanoni zuwa ga masu su. Kuma ya ku bayan Allah, ku mu sani bayar da amana ko riƙon amana alama ce da ke nuna cewa wanda aka ya siffantu da ainihin riƙon amana to mutum ne wanda ya kasance mai jin tsoron Allah, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa falyu'addi allazi utumina amanata, wanda aka ainihin ba amana to i bayar da ita yadda aka bashi, wal yattaqillaha rabba, ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki wanda shine ubangijinsa. Kenan alama ce ta kana jin tsoron Allah a same ka kana da mi, kana da ainihin amana. In ko baka da amana to alama ce ta lalle akwai rashin takawa a tattare da mutum. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Ya ku bayan Allah, lalle mu sani amanoni suna da yawa, sannan kuma suna da nauyin gaske, sannan akwai hisabi mai girma a gaban Allah subhanahu wataala wanda zai saka wa bayi da shi ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya wulaƙanta amana to kar ya ji cewa dan nan gidan duniya ya kuɓuta, ya tsira, wato ya samu aminci daga ukuba, daga azabtar da shi da za a yi, koko daga wani hukunci da ya cancanta a mai na yaudarar da ya koko na cin amanar da ya yi, to kar ya ji cewa ya ainihin tsira. Wai dan ka tsira a nan gidan duniya to kar ka ainihin yi wa kanka murna, domin mi tabbas ba za ka ainihin kuɓuta ba daga ukubar Allah Maɗaukakin sarki a ranar lahira. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ainihin yaudari Allah da manzansa, sai zan kuna ainihin yaudarar amanonin da aka baku tare da cewa kuna da sani akan abin da kuke yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin hana mu, ya hana duk wanda yake mai imani yaudara. Kuma ya ku bayan Allah mu sani yaudara ba aikin mumini ba ce. Yaudara bai kamata a ce an samu mutum mai imani yana yin ta ba. Sannan kuma duk yadda ka kasance mayaudari, a ƙarshe dai za ka ga cewa lamarin nan da kake son ya kasance a gare ka na nasara ba zai kasance a gare ka ba. Ya ku bayan Allah, ku mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu kasance masu bayar da amana yadda aka ba mu ita. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan surar yana gaya mana cewa kar mu yaudari Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dokokinsa mu kiyaye.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani yadda ya kamata, to mu tsaya akan bayanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jagora kake na addini, jagora kake na mutane, jagora kake na komai da komai, a gidanka ne, a ina, ka kiyaye amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora maka. Yaudara a ciki takan sa ka samu tawaya, ka samu ainihin rashin watan jituwa da samun natsuwa a cikin al'amuranka baki ɗaya. To in ma ka ji cewa kayi nan ka kuɓuta, to kar ka manta akwai inda za a haɗu randa duk abin da ka aikata, kaɗan ne ko mai yawa, a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abin kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai zo maka da littafi, wanda shi kuma wannan littafin la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Babu wani ƙaramin abu da zaka aikata ko babba face yana nan ƙididdige a cikin wannan littafin. Saboda haka in ka kuɓuta a nan gidan duniya, ya kai dan uwa, kai murna da ganin cewa nan mun tsira, mun ci bulus. In ba bulus aka ci ba, akwai randa za a ainihin girbi abin da aka shuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ya ku bayan Allah, kuma sani Allah maɗaukakin sarki yana jarabtar bayansa da ainihin wannan lamari na amana, ba don komi ba sai don ya rarrabe tsakanin mai kiyaye amana da kuma wanda ke ainihin tozarta ta. Duk wanda yake yana ainihin tozarta lamarin koko sha'ani na ibada, ya ku bayan Allah, ku sani zai samu ukuba ta Allah Maɗaukakin sarki, wadda ukubar Allah subhanahu wa ta'ala jikunkunan mu ba sa iya ɗaukar ta. Mu ji tsoron Allah, ya ku bayan Allah, mu kiyaye. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye amanonin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora muku da kuma amanonin da mutane suka damƙa muku a hannunku. Ku ainihin tsayu da haƙƙin ta yadda ya kamata, domin mi tozartar da amana zunubi ne wanda yake mai girma. Ya ku bayan Allah, ku mu kula, mu kula, kula wadda take mai girman gaske, ba don komi ba saboda kar mu ainihin hwada a cikin waton rashin amana. Akwai hadisi mai ban tsoro na annabin rahama salawatullahi wa salamuhu alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ranar tashin alkiyama, idan bayi suka tsayu gaban Ubangiji za a yi hisabi. To da amana da amana da zumunta za su ainihin je su yi gaba, su yi tsaye a ainihin waton akan siraɗi. In ka ainihin yi khiyana, waton ka zama mutum maha'inci, da ka zo babu abin da za a yi sai amana nan da ka ci ta rubuta da kai cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kariya. Haka ita ma zumunta, ga wanda ke tozartar da lamarinta, shi ma in ya yi ta yadda ya kamata ya tsira, in bai yi ba kuma ya rubuta a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kariya. Saboda haka, ya ku bayan Allah, ku yi ƙoƙari, kowane irin ƙoƙari na ganin cewa lalle tabbas mun bayar da amanoni, mun sauke amanonin da aka aza mana gwargwadon hali. Kana ainihin karantarwa, to ka sani wajibinka ne ka karantar da al'umma abin da ka sani tsakaninka da Allah, wannan shine gaskiya. Kana ainihin jagora mai mulki, to ka sani cewa dole ne duk abin da za ka yi, ka yi iya naka ƙoƙari na cewa wannan abin da za ka yi, za ka aikata ne in na aikatawa, in na faɗa ne za ka faɗa, to ka tabbatar da cewa wannan abin zai jawo al'ummarka ci gaba na duniya da na lahira. In ko ba haka ba, aka sa hannu ko ka sa hannu don ka ainihin yaudare al'umma, kai gana ganin cewa ka samu dama, dama ta same ka, ka samu dama ka yi yadda ka ga dama, to ka sani akwai ran da kuma babu yadda za ka yi. Wannan lokacin mulki ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da kansa zai ce: "Limanil mulkul yau?" A yau wa adda mulki? Ba mu ma isa mu ba da ansa da kanmu ba, shi Allah da kansa zai ba da ansa da makansa. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka kar ka ji cewa wai daga yau shikenan dan ka samu wata dama ka yi yadda ka ga dama, ko alama. Akwai ranar da kuma zai ma za ya kasance a ƙarƙashin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ku bayan Allah, kuma ƙara tunawa, shin dama ba ta dawwama ko dama na dawwama? Ehe, shekaru 3 da suka gabata, ya ku bayan Allah, mu sani gwamnan da ke sama na yanzu wannan, mai girma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu, ba shi ba ne ba. Ina fatar mun fahimta. Waninsa ne, mai girma gwamna ne, tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal ko Dama yanzu ta kubce masa ko ba ta kubce ba? Ta kubce. To yanzu ashe abin da ya aikata na alkhairi shine kawai zai bisa, na sharri kuma ya aikata kuma zai same shi a ina? Zai tabbas tabbas zai same shi a gaban Allah subhanahu wataala. Haka shi ma na yanzu, haka kai ma da ke tsaye, haka ni ma, duk abin da muka sani na amana ne, kai ko hadisi kasancewa hadisin nan da zaka karanta wa mutane, in kana taraddudi da cewa wannan hadisi bai inganta ba, jama'a ka ji tsoron Allah, kar ka faɗe shi sai ka san cewa wannan abin lalle tabbas ya inganta. Dan mi? Manzon Allah ya yi addu'a, ya ce naddara Allahu ra'an sami'a minna hadithan fa ballaga fa rubba muballighin ahfazu min sami'. Ko ba haka ba? To Allah ka ji kan mutumin da ya ji hadisi daga wurinmu ya isar da shi zuwa ga wani, ko ba haka ba? Su da wanda labarin abu ya kai ma zai kiyayewa fiye da wanda ya ji shi farko. To kaga wannan hadisi yana kwadaitar da mumi karantarwa, ina fatar mun fahimta. To amma abin da zaka karantar da al'umma, ka tabbatar da abu ne wanda yake mai inganci, abu ne wanda yake waton ya zo yana da asar, yana da asali a shari'a. Domin mi? Duk abin da za ka aikata ka sani lalle tabbas dole sai ka san menene hukuncin Allah subhanahu wata'ala akai. Domin mi? Ibadan nan da kake yi amana ce ta Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma Allah maɗaukakin sarki akwai yadda ya tsara maka, akwai yadda yake son a yi wannan ibadar. Idan kai wasa da ita, kai yadda ka ga dama, to shi kuma Allah subhanahu wata'ala zai maka abin da ka cancanta. Ba wai shi zai ma yadda ka ga dama, yadda ga dama ba ne ba, a sakamako zai baka na abin da ka aikata. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka ya ku bayan Allah, kuma kiyaye amana gwargwadon ikonka. Duk abin da kasancewa wannan amana ne gare ka, to ka yi ƙoƙarinka, ka yi iya naka ƙoƙari na ganin cewa ka ainihin fayyace shi, ka bayar da amana nan gwargwadon hali. In kuma kasancewa akwai matsala, to ka sani yadda ka yi yadda za ka yi ka barranta da wannan amana, ka yi duk yadda za ka yi ka barranta da wannan amana. Domin mi? Lallai tabbas hadisi ya tabbata daga annabin rahama salawatullahi wa salamuhu alai, yake cewa shi lamari na girman amana, yaudara da muke gani, in mutum ya yi ta, in ka ci amana, to ko da shahada kai wa ranar tashin alkiyama, wannan shahadar da kai ba za ta ainihin karkare maka wato zunubin yaudarar da kai ba. Ina fatar mun fahimta. Kaga lamari ne wanda yake mai girma, ya kamata a ce mi mu kula dukkanin kula, mu tsorata dukkanin tsoro. Amma yau al'umma mun waye gari kawai so muke yi mu dai a ba mu amana, in ta zo ga hannu shikenan, wato mu yadda muka ga dama da ita, muna ganin ta ba komai ba. To jama'a mu ji tsoro, akwai ranar da amanar nan za ta zo gaba, ga ta ga ka, ka kuma canye ka canye, kuma in ka ci ka ci. Domin mi? A can baka cewa baka yi ba, dan babu lauya, ko ba haka ba? Babu wani mutum, in ji annabin rahama salawatullahi wa salamu alai, face Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi magana tare da shi babu tafinta. Ina fatar mun fahimta. E babu ko fassara ma ba a yi, kai din zaka ce Allah zai ce kai kaza, eh na yi kaza, babu in baka musu, in kai musu ma dai ga littafin ka nan, in ka duba za ka ga cewa kai duk abin da kai tun lokacin da ka zama baligi, ga abin da kai nan na alkhairi da na sharri. In na alkhairi ya rinjaya, aljanna ce makoma, in na sharri ya rinjaya, wuta ce makoma. To kaga ashe jama'a ya kamata a ce mu yi mu taka tsantsan, domin mun tabbatar da lalle tabbas hakika za mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Allah ka sanya mu a cikin wa'anda kake faɗa cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, lalle su game da amanoninsu da alƙawalin da suka ɗauka masu kiyayewa ne. Ya Allah ka sanya mu cikin wannan al'umma. Ya ku bayan Allah, kuma ji tsoron Allah iyakacin jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani fa waton gangunan jikunkunan mu ba su iya ainihin waton ɗaukar azabar wuta ko kaɗan. Sannan mu yawaita istighfari, neman tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلوا وسلموا على رسول الله، واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقياما إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختار للإنسان أعظم المهام وأمره بالقيام بها خير القيام، حمله الأمانة وذكره بها كثيرا في القرآن، وحذره من الخيانة وتوعده عليها بالنيران، وحذره من الخيانة وتوعده عليها بالنيران. وصلى الله على نبينا محمد الموصوف بالأمانة قبل وبعد النبوة، وهو فيها الإمام، وحذر من الخيانة ولو ما أمن خان. فقال عليه الصلاة والسلام: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. رواه أبو داود. فيا عباد الله، فإن أداء الأمانة من أعظم العبادات، كيف لا؟ والله تعالى يقول: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. وأداء الأمانة من علامات التقوى عند المرء، كما قال تعالى: فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه. أيها الناس، الأمانات كثيرة وثقيلة، ولها حساب عظيم عند الله عز وجل يوم القيامة، فمن تهاون بها وسلم من العقوبة في الدنيا فلن يسلم من عقوبة الله له في الآخرة. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. فالله جل وعلا يبتلي بهذه الأمانة عباده ليتميز المحافظ عليها من المضيع لها والمهاون بشأنها. فاتقوا الله عباد الله، واحفظوا أماناتكم وقوموا بحقها، فإن تضييعها ذنب عظيم، فالحذر الحذر، فإن الموت أقرب إلى أحدنا من شراك نعله. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.